Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nuhu Salifu Jangwarzo, malami a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Doktor masani ne wato al'amuran yau da gobe, abin da ya shafi harkar siyasa da sauran makamantan shi. Shin me za ku ce mu dangance da wannan ne nasara da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu bisa kan wato ainihin 'yan tawaye da suka gudu daga Mali?
To, salamu, da farko dai ni ba zan kiransu 'yan tawaye ba, saboda ba tawaye suke yi ba, ta'addanci suke yi. Shi ɗan tawaye shi na da aƙida da kwai abin da ke so ya cimma, ko na shawara daga cikin ƙasa ko a biya mashi wata buƙata. Alhali su kuma 'yan ta'adda kawai babu wani guri da suke da shi iyaka kawai su harzuka mutane, su tsoratar da mutane, su kwashe musu dukiya, su kashe rai, su tarwatsa ƙasa, su kawo dai rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Saboda haka wannan ba 'yan tawaye ba ne, 'yan ta'adda ne. To, waɗannan 'yan ta'adda da an ka koro daga Mali, Jamhuriyar Nijar ta fatattake su, abu ne wanda ya kamata a yi farin ciki da shi, saboda abubuwa ne waɗanda an jima ana kira ga ƙasashenmu domin su aiwatar da shi. Menene kiran? Haɗin kai tsakanin ƙasa da ƙasa wanda ta'addanci ya shafa kuma ya kasance suna da maƙwabtaka da juna. Kaga Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Mali suna da maƙwabtaka a yamma, kuma dukkan wannan iyakokin nasu suna da matsala ta tsaro, har ma a gama da Burkina Faso. To, kiran da ake yi shine idan za a kai farmaki ga 'yan ta'adda, to ya zamanto an samu tattaunawa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali. Dan idan Mali ta koro su, Jamhuriyar Nijar sai ta tare. Idan suka yi nuhi Burkina Faso, can ma Burkina Faso sai ta tare. Kaga kenan idan ana hakan ga, za a wayi gari wata rana waɗannan mutane an murƙushe su. Amma matuƙar ƙasa guda tana yaƙi, ƙasa guda ba ta sani ba, idan an koro su daga cikin wata ƙasa sai su faɗo cikin wata ƙasa su laɓe. Kuma dangance da kowace ƙasa tana cin gashin kanta, wata ƙasa ba ta da izinin ta shigo cikin wata ƙasa ta yi yaƙi, sai a ga kamar ta kawo farmaki ne in ba tattauna an samu. Duk da yake lalle da ko wata 'yar yarjejeniya wadda aka yi ƙarƙashin G5 Sahel, wadda take ba damar ƙasashen su haɗa gwiwa domin su yaƙi ta'addanci. To amma kaga misali idan ka mirgino nan wajen kudancin Jamhuriyar Nijar, wato da Najeriya, to nan muna da irin wannan matsalolin na rashin haɗin kai daga Najeriya, inda Nijar sai ta tsare iyakokinta, amma a Najeriya can da kwai 'yan matsaloli inda mahi yawanci duka wannan iyakar wadda take raba mu da Najeriya nan daga gusumcin Nijar, amma daga arewacin Najeriya, mahi yawancin waɗannan wuraren 'yan ta'adda ne suke mulkin su. To kaga da yake ba a tsare can ba, wani bi sai su shigo Jamhuriyar Nijar su yi ta'asa, kuma nan da nan sai su koma Najeriya sai su ɓace. Saboda me? Saboda babu kyakkyawar alaƙa tsakanin Jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya. To idan ana ci gaba da irin wannan hulɗa kamar ta faru yanzu tsakanin Nijar da Mali, to ina tabbatar muku waɗannan 'yan ta'adda na Najeriya su ma za a kawo ƙarshen su. Kenan abu ne wanda ya kamata a farin ciki da shi, kuma ya kamata a ƙarfafa nan gaba, saboda a kawo wato ƙarshen ta'addanci na ƙasa da ƙasa.
Shin ya matsalar tsaro a Nijar, akwai wani ci gaba da aka samu ko koma baya ne?
A babu ko shakka, Jamhuriyar Nijar an samu ci gaba abin da ya shahi matsalar tsaro. Tunda ai kaga can baya yana da wuya a yi sati ɗai baka ji an kai hari ba, kuma an shammaci al'ummar Nijar, an shammaci sojojin Nijar. Amma kaga yanzu an jima kamin ka ji an ce 'yan ta'adda sun kawo hari a Jamhuriyar Nijar kuma har sun yi ta'asa akan sojojinmu ko kuma talakawanmu. Lalle da kwai wurare har yanzu waɗanda wasu ma zama bai yiwuwa a cikin garuruwan saboda maƙwabtaka sosai ko da Mali ko da Burkina Faso ko da Najeriya. Amma gwamnatin Nijar tana ƙoƙari ta ga wato ta kawo tsaro a cikin wannan wurare domin yara su koma karatu, tunda da kwai makarantu da yawa wanda ba su yi aiki. Tunda Nijar bai yiwuwa a ce kowane ƙauye ta kai wato jami'an tsaro, saboda yawan jami'an tsaron bai kai na a yi haka ba. Kuma Har ma wato abin da ake buƙata na kuɗi gaskiya suna da matuƙar yawa na a ce kowane gari an kai, kowane ƙauye an kai jami'an tsaro. Kenan shi yasa waɗannan makarantu da suke bakin iyaka, dole ne wani bi gaskiya sai a yi haƙuri har lokacin da abubuwa suka sawwaƙa domin karatu shi koma. Saboda idan yau an kai jami'an tsaro, da bakin da suka guje ma wannan wuri, to kuma su 'yan ta'adda sai su dawo. Kuma idan sun dawo a cikin irin wannan wuraren, sun yi gallaza ma, sun yi kuntata ma talakawa, saboda cewa za su yi ai kuna goyon bayan ko kuna haɗa kai da gwamnati domin a yaƙe mu. Kaga kenan yanzu dai abin da ake fata shine jamhuriyar Nijar ta ƙara ɗaukar sabbin wato jami'an tsaro, yannan kuma ta kawo makamai kamar take nan tana yi. Tunda gwamnatin Nijar gaskiya tana ƙoƙari. Ba a jima ba kun ga shugaba Bazoum Mohamed ya yi wani balaguro a ƙasar Turkiya, inda an ka yi wato cinikin wasu manya-manyan makamai na zamani wanda za su taimaka ma jamhuriyar Nijar wajen wannan yaƙi. Sai dai shi wanga yaƙi wanda ake tare da 'yan ta'adda, yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne ake da mutane waɗanda idan ka gansu ba ka iya gane su, suna nan cikin al'ummarku, ba ku iya ku gane su. Wasu kuma suna nan suna ba su bayanai, kuma su ma cikin al'umma suke. Kaga kenan ba yaƙi ba ne na wanga hija daga, wanga hija daga. Nan inda shi na da yanzu an gama da su, tunda su nawa suke, kuma makamansu ba su da wato tasirin da za su iya ƙasashe kamar Nijar, kamar Najeriya, kamar Mali, kamar Burkina Faso. Amma da ke yaƙi na sunkuru, mutane da suna nan cikin al'umma, amma a munafunce suna nan suna shamatar mu. Shi yasa kaga har yanzu yaƙin ya ƙi ƙarewa. Amma bi iznillahi dai sannu sannu, in dai an ka bi ta hanya wato ta intelligence, wato leƙen asiri, ina tabbatar muku waɗannan mutane masu ba su bayanai da su waɗanda suke cikin gari duka za a gano su, kuma za a kama su, za a hukunta su dangance da dokokin ƙasashe da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan an kai hakan, ina tabbatar muku wata ran za a waye gari abin ya zama tarihi kamar ba a taɓa yi ba.
Mun gode, Doctor.
Ni ma na gode.